Allah ya yarda ka yi shi, sunansa ibada. Hatta cin abinci, yanzu kaga Allah ne ce ma ka ci abinci, kulu washrabu. Idan ka ci abinci, ka yi ibada. Idan ka sha abin sha, ka yi ibada. Idan ka yi shi da niyyar ibada, Allah zai gafarta maka zunubanka. Ka ci tuwo da niyyar ibada, sai Allah ya gafarta maka zunubanka. Min al-aqwali, abun na furuci ne da baki za ka faɗa, kamar ka ce subhanallah, ka yi ibada. Wal a'malu zahirati wal batina, da ayyukan da ake yin su a bayyane da ayyukan da ake yin su a ɓoye, kamar sallar farilla, aiki wanda ake yin sa a bayyane, kamar azumi, aiki ne wanda ake yin sa a ɓoye. Wannan shine ma'anar ibada. Idan muka je ƙasashen za mu ɗauki na Ibn Kafir. Qala al-imadu Ibn Kafir, ya ce wa ibadatuhu, abin da ake nufi ga da yin ibada ga Allah, ya ce hiya ta'atuhu bi fi'lil ma'muri, shine yi ma Allah biyayya ta hanyar aikata abin da ya saka, ba wai abin da kaga dama ba, abin da shi Allah ya saka ya kira shi da suna ibada. To yin wannan to shine ma'anan ibada. Wa tarkin mahaduri, da barin abin da Allah ya hana, shi ma sunansa ibada. Idan ka yi abin da Allah ce ka yi, ka yi ibada. Idan ka bar abin da Allah ce ka bari, ka yi ibada. Wa zalika huwa haqiqatu dinil islam, wannan kuma shine ma'anan addinin musulunci. Idan an ce ka yi addinin musulunci, to shine aikata duk abin da Allah yake so da kuma barin abin da Allah yake so. Abin na bauta ne, sallah ne, azumi, zakka, sadaka, ko abin na mu'amala ne, cinikayya, bashi, rance, mu'amalan aure da sauransu, dukkansu ma'anarsu ibada. Yace li'anna ma'anar islam, domin abin da ake nufi da musulunci, idan an ce mutum ya musulunta, to menene ma'anar musulunci? Shine al-istislamu lillahi ta'ala, shine miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, al-mutadamminu ghayatul inqiyadi, ya ce wanda yake nuna cikakkiyar miƙa wuya. Musulunci ma'anarsa miƙa wuya ga Allah, ka yi cikakken miƙa wuya sai abin da Allah Maɗaukaki ya sa ka. Yasa ake cewa ka shiga musulunci, shiga sojan badakare, ya shiga kenan sai abin da Allah ya yi. Saboda haka ya ce wal inqiyadi, ka miƙa wuya, gayatul inqiyadi, wa dhulli, da kankan da kai, wal khudu'i, da rusunawa ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'anar musulunci. Da idan ka duba a fassarar da mutane suke yi na addinin musulunci, kusan baya ga Larabawa ba wanda ya fassara ma'anar musulunci a zahirin ma'anarsa irin Bature. Ya ce total submission to Allah subhanahu wa ta'ala, cikakkiyar miƙa wuya ga Allah. Wannan shine ma'anar musulunci. Amma da yawa yadda muke fassara musulunci baya fito da ma'anar musulunci. Kamar da yawa yadda muke fassara la ilaha illallah, sai ka ji an ce babu sarki sai Allah, babu abun bautawa sai Allah. Kaga har yanzu fassara ba ta cika ba.
Sai ka ce babu abun bautawa da cancanta sai Allah. Wani zai ce maka babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, har yanzu ka fassara ba. Duk wani mai ibada yana bauta ma ubangijinsa ne da gaskiya, kama ya cancanta? Haka bai cancanta ba. Wa ya cancanci a bauta masa? Shine Allah. To da wannan ka fitar da ma'anar la ilaha illallah, kamar yadda a nan da wannan ka fitar da ma'anar musulunci. Wannan kenan. Idan muka juya shafi, za mu ga aya da take mana ƙarin ma'ana akan wancan aya. Allah bai halicci mutane, aljanu da mutane ba sai don su bauta masa. A kansa ne kuma Allah ya aiko da annabawa. Shi ne maliki ce wancan aya tushbihu, wato al'ayatu, wa hadhihi al'aya tushbihu qawluhu ta'ala, ta yi kama da maganar Allah da yake cewa wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Ba aiko da wani manzo ba sai don a masa da'a da abin da Allah ya yi umarni kuma ya ba da izini. Wannan shine ma'anar wato ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. In ka hada su da wannan aya, tana nuna maka akan mutanen bautar da za su yi ba yin kansu za su yi ba, a'a, akwai annabawa da aka aiko domin su nuna ma mutane yanda ake yin wannan bauta din. Kuma bautar Allah shi ne mafita ga mutum duniya da lahira. Idan muka je tsakiyar littafi, za mu ga hadithi na Imamu na Muslim, hadithi daga Anas dan Maliku radiyallahu anhu, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah ta'ala, hadithul qudusi kenan. Allah maɗaukaki ya faɗa ran tashin alkiyama game da mutumin da bai kadaita Allah ba, bai bauta ma Allah ba, ko ya bauta ma Allah ya hada shi da wani, bai bauta ma Allah shi kadai ba. Ya ƙula Allah ta'ala li ahwani ahalin nari azaban. Allah zai dubi dan wuta, Allah ka tsare mu, wanda ya fi ƙarancin azaba a gidan wuta. Allah zai tambaye shi dalilin da ya sa har ya shigo gidan wuta. Sai ya ce masa, lau kanat laka duniya wa ma fiha, da a ce duniya da abin da ke cikin ta gaba ɗaya kai Allah ya bawa a zamanka na duniya. Yanzu ka dubi abin da ka mallaka a duniya guda nawa ne. Idan ka dubi garin Abuja nan ko Najeriya ko jihar ku, ka tattara dukkan abin da kake da shi, za a ga bai kai ya kawo ba idan an kwatanta shi da duniya. To Allah maɗaukaki zai ce da mutum, da an baka duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya, kai rayuwa ka more, amma baka bauta ma Allah ba, akunta muftadiyan biha? Yau da ka zo duniya, yau da ka zo lahira a cikin asara, ka bar abin duniyan a bayanka, kuma baka bauta ma Allah ba. Yanzu idan da za a ce ka kawo abin duniyan nan gaba ɗaya, da kawo duniya gaba ɗaya da abin da ke cikinta, ka ba ma Allah, Allah ya kuɓutar da kai daga azaba, za ka yi? Fa ya ƙulu na'am, sai shi ya yadda zai bayar. Fa ya ƙulu, Allah madauki sai ce masa, kad aradtu minka Ma huwa ahwan min hadha. To ai na nemi abin da bai kai wannan ba a wajen ka kake, na nemi abin da bai kai duniya ba, ballantana kayan cikinta, amma sai ka ƙi bani, ka ƙi bani. Wa anta fi sulbi Adam, tun kana cikin tsakon babanku Annabi Adam alaihi salam. Abinda muke da ku shine Allah tushrik bi shay'an, kar ka hada ni da kowa. Alƙawarin da muke da ku kenan tun kafin a halice ku, cewa ga abin da yake so daga wajen ku, zan halice ku, amma abin da muke so kar ku hada ni da kowa, ku bauta min ni kadai. A hasabuhu qala wala udkhiluka nara. Mai ruwaya ya ce yana tsammanin manzala suna ƙara da faɗin cewa ma ba zan shigar da kai wuta ba. Karka ka bauta min ni kadai, kar ka haɗa ni da kowa, ni ba zan kuma zan shigar da kai wuta ba. Fa abaita illa shirk, sai ka ƙi yarda, ka gwammace ka je ka haɗa Allah da wani. To kaga wannan ashe imani da zaɓi da Allah shi kadai shine rufin asirinka duniya da lahira, shine rufin asirinka duniya da lahira. Akwai hadisi yana nan daga Mu'adh bin Jabal al-Ansari, wanda baya a nan gurin. Mu'adh babban malami ne, ya sha karatu gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ilimin da ya samu, manzo Allah masa shaida akan shi malami ne, har yana ce ran tashin alkiyama zai dinga tafiya a gaban malamai, tsakaninsa da malamai taku guda ne saboda girmansa. Musa idan mutane suna tafiya da malami, ai malami shine a gaba ko ana dan bashi, yana dan ba da rata kaɗan. To duk malaman duniya a ranar lahira Mu'adh bin Jabal zai ba su rata. Wannan ya samu kyakkyawan yabo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wataran suna tare, manzon Allah yake ce masa, ya Mu'adh, ka san haƙƙin Allah akan bayi, kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Mu'adh ya ce a'a, Allah da manzonsa ne suka sani. Sai manzala sama yake cewa haƙƙin Allah akan bayi shine su kaɗaita shi, su bauta masa shi kaɗai, kada su haɗa shi da kowa, kada su haɗa shi da komai. Ba haƙƙin bayi kuma ga Ubangiji subhanahu wataala shine shi kuma ya ɗauki alƙawari na cewa ba zai azabtar da duk wanda baya masa shirka ba. Mu'azu ya ji daɗi, ya ce ko in zagaya ne in gaya ma mutane, in musu albishir, ashe shiga aljanna abu ne mai sauƙi ba mai wahala ba ne. Ashe in dai baka shirka, baka haɗa Allah da wani, kana bauta masa shi kaɗai, ashe aljanna kaman ka samu ne ma ka gama. Daɗi ya kama shi. Ci kon je mutane albishir ne ya Rasulullah? Ya ce a'a, kar ka musu albishir kuma su koma su zauna su shantake, su kasa yin azumin nafila, su kasa yin sallar nafila, su kasa zama suna karanta Qur'ani, saboda sun sa suna da garanti. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Ai kama abin da shafi shari'a ne, ai a kowace raka'a ta sallah kana karanta ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da ni tafarki madaidaici da za ta kai ka gidan aljanna, siratal ladina an'amta alaihim ko an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Sai ce hasuna ulaika Rafiqa. Ka zamanto cikin wannan tawaga na manyan mutane, to shine wannan kana kan siratul mustaqim, hanyar da annabawa suka bi, hanyar da salihai suka bi, hanyar da muminai suka bi, kai ma ita kake kai. Ai ka gama dacewa, ai ka gama morewa. To kullum ne gashi nan kana ta addu'a kowace raka'a ta sallah, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, tun daga farkon musuluncinka, tun daga farkon wayonka har zuwa mutuwarka, shi kake roƙo wannan. Amma Allah kafa maka sharadi a aya ta baya, ya ce ba zai ansa maka addu'arka ba sai ka cika alƙawari na baya, shine mai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ka gaya ma Allah subhanahu wataala cewa shi kadai zaka bautawa, ba za ka haɗa shi da kowa ba. Sai ka gaya ma Allah cewa shi kadai zaka nemi taimako a gurinsa, ba za ka nemi a gurin kowa ba. To sannan Allah ya shirya da kai tafarki madaidaici. Shi sa duk mutumin da yake haɗa Allah da wani, ko yana sallah, ba zai samu dacewa da as-siratal mustaqim ba. Yau in kaga Allah ya datar da kai da zama akan siratal mustaqim, kana addini, kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana addini, kana koyi da mu'minai, wa man yushaqiqir rasula in ba'da ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Yau idan kaga irin aikin mu'minai kake so ka yi, irin aikin Abubakar, Umar, Uthman, Ali da sauran sahabbai radiyallahu anhum, to ka gode ma Allah, ka fahimci cewa Allah ya shirya da kai tafarki madaidaici. Za ka tabbatar ma kanka wannan idan ka waya baya ka ga ka aiwatar da iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ba ka shirka. In ba ka shirka, wannan garanti ne za ka samu kanka akan Siratul Mustaqim. Amma idan kana shirka, ko kai ka fi kowa sallah a garinku, wallahi sai da kai ta sallar ran da ku koma gurin Allah, a ce da mutum waqadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansura. Mutum ya tashi a tutar babu. Kun gani? Wujuhun yawma idin khashi'atun amilatun nasiba. Me ya makoma? Tasla naran hamiya. Gashi an sha wahala tukuru, an yi ta sallah, an yi ta zikiri, an yi ta azumi, an yi ta ibada, amma tunda ba a bar shirka ba, ya zama an tashi a tutar babu. Shi sa dan uwa, duk abin da za ka yi a musulunci ba zai fitar da kai ba sai idan baka shirka. Amma idan kana shirka, ko kai ka fi kowa addini a duniyan nan, wallahi mutum ya tashi a tutar babu. Allah ka raba mu da shirka. Shi yasa ka tsaya akan tauhidi. Abu na biyu a cikin darasinmu shine, wato kowace al'umma an aiko mata da annabi domin ya koya mata ibada, ya nuna mata tauhidi. Gashi nan qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. Idan muka duba can ƙasa za mu ga mala ya ce qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, malamin littafi ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut. Ba ne mutum. Wannan aya ce ta 36 a cikin suratul Nahl. Allah ya ce walaqad ba'athna, haƙiƙa mun aika da, fi kulli ummatin rasulan, kowace al'umma mun aika mata da manzo. Qur'ani ya ba mu labari Cewa an aiko da manzanni, ƙur'ani ya gaya mana sunayen annabawa guda 25. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Allah ya ce ya gaya ma annabi sunan wasu, ya ba shi labarin waɗansu annabawa, amma bai ba shi labarin waɗansu ba. Waɗanda ƙur'ani ba mu labari, annabawa guda 25 aka turo su ga al'umma daban-daban. Shugabansu shi ne namu annabin, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce me za su gaya ma mutane? A ni ibudullah, su gaya ma mutane cewa ku bauta ma Allah. Tun daga farkon duniya har ƙarshe, tun daga farkon annabi har annabin ƙarshe, maganar su da ya ce ibudullah, ibudullah, la ilaha illallah. Kowane zamani abin da annabi yake faɗa kenan. Da aka shiga musulunci, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Isa rasulullah, a zamanin Annabi Isa kenan ko? Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Nuha rasulullah, a zamanin wa? Annabi Nuhu alayhi salam. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Ibrahima rasulullah, a zamanin wa kenan? Annabi Ibrahim. Haka dai, haka dai, har dukkan sauran annabawan. A namu zamanin, wanda bai shiga musulunci ne zai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Kun ga ɓangaren farko baya canjawa, ashhadu an la ilaha illallah. A ɓangare na biyu shine ake duba annabin wannan zamani sai a ambace shi. To saboda haka saƙon annabawa dukkan su guda ɗaya ne, shine su ce a bauta ma Allah shi kadai, waje tanibu tagut, su nisanci ɗagutu. Mece ce ɗagutu? Ɗagutu malamai sun fassara shi daban-daban. Waɗansu suka ce ɗagutu wato shine wuce iyaka. Idan mutum ya je bautar Allah sai ya wuce iyaka, to ya zama ɗagutu. Yasa su malamai suke cewa kai da karan kanka ma kana iya zama ɗagutun kanka. Duk abin da za ka yi ka wuce iyaka, to yanzu ka zama ɗagutu. Waɗansu suka ce ɗagutu kamar su na Umar radiyallahu anhu ya ce ɗagutu shine shaiɗan. Idan ka ji an ce maka ku nisanci ɗagutu, to ku nisanci aikin shaiɗan. Duk abin da yake ba aikin shari'a ba sunansa aikin shaiɗan, to ya zama ɗagutu kenan. Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu yana cewa ɗagutu wato su ne shaidanu da suke sauka suna juya hankulan mutane, su karkatar da su daga tauhidi, su cusa su a cikin shirka. Waɗannan annaba da Allah ya aiko, idan muka duba shafi na gaba, tsakiyar shafi na gaba, za mu ɗauki shafi na Al'imad Ibn Kathir, ya ce wannan aya da take maganan annabawa, ya ce kulluhum yada'u ila ibadatillahi, dukkansu gaba ɗayansu sun kira mutane ne ga bautar Allah. Kamar da na ba da misali da la ilaha illallah, annabi kaza, rasulullahi. Haka suka gudanar da rayuwarsu, da wasu iri ɗaya ce, ba ta da bambanci. Aikin annabi kenan. Wa yanha an ibadati masu wahu, ya hana bautar wani Allah. Aikin annabin Allah kenan, ya ce da mutane ku bauta ma Allah, ku watsar da wani Allah. Duk haka suka yi. Allah maɗaukaki yana cewa a ƙasa kaɗan daga aya, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi Annahu la ilaha illa ana fa'budun. Wannan aya ce ta cikin suratul anbiya, aya ta 25. Allah madaukake ya ga mu annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce a dukkan annabawan da muka aiko gabaninka, ba abin da muke gaya musu illa mu ce musu su gaya ma mutane abin bauta guda ɗaya ne, Allah ɗaya ne, shi kaɗai za a bautawa, kar a bauta ma kowa sai shi. Kun ga dai abin ɗaya ne. Idan muka sake zuwa ƙasa kaɗan, za mu ga wata aya ta Allah ya kamata ce fa minhum man hadallah wa minhum man haqqat alaihi dalal. Bayan annabawa sun yi ta wa'azi, to akwai mutanen da Allah ya shiryar a kowane zamani, suka bi umarnin annabinsu, suka yi aiki da littafin annabinsu, suka yi ibada irin na annabinsu. Kowace al'umma akwai ahalin sunna wal jama'a, kowace al'umma akwai ahalin bidai, yan bid'a, waɗanda su annabi ya yi dama sun yi hagu. Amma ahalin sunna suna bin sawun annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ka suna bin sawun annabawansu ne akan kowane zamani nasu. Amma mafi yawancin mutane wato batattu ne. Mafi yawancin mutane batattu ne. Shedan ya batar da mutane da yawa, ya kasa al'ummar nan ta annabi su sama kashi 72 da uku, ya kwashe 70, ya kwashe 72, ya bar wa manzon Allah sama kashi ɗaya. Yanzu ka tara musulmin duniya gaba ɗaya, kashi ɗaya ne Ahlus sunna wal jama'a, amma kashi 72 yan bid'a ne. Wannan suna bin wannan gagoninsu sunansa kaza, wannan suna bin wannan gagoninsu sunansa kaza, ayyukansu daban da irin na annabi sallallahu alaihi, salatinsu daban, tasbihinsu daban, wane ɗinsu daban. Sun ƙirƙiro abubuwa sun dogara da su, da su aka san su. Wannan aikin shaidan ne, aikin shaidan ne. Abu na uku, za mu ga dole ne a bauta ma Allah shi kadai, dole ne a bauta ma Allah shi kadai. Idan muka juya shafi, za mu qala musannifu rahimahullahu ta'ala, malami littafi ya ce, ya kawo faɗin Allah maɗaukaki, wa qawluhu wa qada rabbuka alla ta'buduhu illa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Gani Allah madaukake ce ya zartar da doka, in dai bauta ce, kada a bauta ma kowa sai Allah. Duk abin da za kira shi da suna bauta, to ba a bauta ma wani abu sai Allah, ba a bauta ma kowa sai Allah. Duk abin da ya ɗauki ma'anan bauta, to ba a yi ma kowa sai Allah. Ba a bauta ma mala'iku, ba a bauta wa annabawa, ba a bauta wa taurari, ba a bauta wa mutane. Inda sunan bauta ne. Yasa waɗansu malamai suka kyamaci yara 'yan NYSC a ce 'yan bautar ƙasa, sai dai a ce 'yan hidimar ƙasa. Magana su tana da ma'ana yi ko don jin bauta ɗin nan a danganta da wani sai ka ji ba daɗi. To tun da akwai hikimar da za a yi, sai a kauce wannan hikimar, sai a kauce ma ambaton bauta ɗin a sai hidima. Ƙasa ba a bauta mata, sai dai a yi mata hidima. To shi na nan Allah yake faɗa, wabil walidaini ihsana, iyaye ba a bauta musu, me ake musu? Hidima, a kyautata musu. Amma ita bauta ta tsaya ga Allah kawai.
Ta tsaya ga Allah kawai, kar a raba mu wani ya ɗan ji wani karsashi kamar shi ma ya isa. Ya shiga ga abin da ya kama iyayenka, in ma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma. Wane mutum? Idan ka rayu da iyayenka wato suka manyanta, girma ya zo musu, ɗaya daga cikinsu ko su biyun gaba ɗaya. Yanzu wani yana tare da iyayensu, dukansu guda biyu suna nan a raye, sun tsufa. To hidimar da za ka yi musu tana da bambanci da wanda yake da ɗaya daga cikin guda biyun. Ana buƙatan ka yi haƙuri da su irin haƙurin da suka yi da kai kana ƙarami. Idan baka san kanka kana ƙarami ba, ai kai ma yanzu kana ganin ƙaramin yaro ai ko a gidanka ko a gidan wani. To daga nan za ka auna kanka, da fa ni ma haka nake, da fa haka nake, kaza da kaza. Eh, saboda haka sai ka je ka auna kimar wahalar da suka yi maka. Amma kai san da kake yi ba za ka sani ba ko? To amma kana ganin misali a yanzu, ba za ta kulla kuma uffin, kar ka nuna musu ka kosa da aikin su, ka yi tsaki. Mahaifinka ko mahaifiyarka ka ce in yin kaza ko ina son kaza ka yi, sake cewa ina son kaza ka yi, a sake gaya ma na uku sai ka yi tsaki, wai kai an dame ka. Allah ce kar ka yi wannan, kar ka yadda ka yi na iyayenka wannan. Wala tanharhuma, wane mutum, ballantana ka daka musu tsawa. Yanzu Allah ka mu zamanin da ‘ya'ya suke dukan iyaye, ɗa ya daki mahaifiyarsa, ɗa ya ba da mahaifiyarsa ga masu shan jini, shi a masa kuɗi ya ji daɗin duniya. Wa ƙullahuma ƙaunan karima, an za ka musu magana, ka musu magana ta girmamawa, ba a ɗaga murya akan maganar iyaye. Malamai suka ce mutane guda huɗu ba a ɗaga murya akan maganarsu. Na farko shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk albarkacinsa ake ci aiko, la tarfa'u aswatakum fawqa menene sautin nabi, kar ku ɗaga muryar ku sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana manzo Allah magana ba ka ɗaga murya. Malamai suka ce na biyu su ne iyaye. Idan kana magana da iyayenka kar ka ɗaga murya a kansu. Gashi na Allah ya ce wala ta wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗi magana mai daɗi ba kuma ɗaga murya, ballantana a daka musu tsawa. Mutum na uku an ce shi ne shugaba, shugaba da kowane irin shugabanci, wanda yake shugabanka ba ka ɗaga masa murya, ba ka ɗaga masa murya. Mace shugabanta shine mijinta, ma'aikaci shugabansa shine shugabansa. Na hudunsu shine malami mai koya maka addini, mai koya maka ilimi, kar ka ɗaga masa murya. Ko kafinta ne, kai yaron kafinta, to malaminka ne kafinta, kar ka ɗaga masa murya. Kai direba ne, a shi direba ne, kai kuma yaron mota, kar ka ɗaga masa murya, ai shi ma malaminka ne ko? Wanda ka duk mai koya maka wani abu, ko na addini ko na rayuwa, sunansa ne, sunansa malami. Ya ga sai malami kaza mai koya mun kaza, amma dukkansu malamai ne. To kar ka ɗaga musu murya, ka musu magana, magana ta girmamawa. Baba an ce, Ba za ka ce baba ka ce ba, baba ka ai baba ka ce. A'a, da ko ban yara ake yi, sai ai baba an ce. Eh, ka ce ka ɗin nan kana ganin kayan rashin ladabi. Amma ya rayuwa take a yau, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa hafid lahuma janaha dhilli min ar-rahama. Wane mutum! Allah ya ce ka sassaukar da fuka-fukanka a gare su na jin kai, ka nuna musu kai ba kowa ba ne, a shirye kake ka yi musu duk abin da suke so. Wasu malamai suka ce in za ka shigo ka zo ga da mahaifinka, kada ka yi wanka, ka sanya sutura masu kyau, za ka fita sannan ka zo gaishe shi. A wata ganin ga shigan da ka yi yana so ya sa ka wani aikin, amma sai kau da kai. Saboda haka kar ka sa kayan tukuna, ka zo ka gaishe shi tukuna. An ka ji ya ce maka ba abin da za ka masa, to sai ce baba za mu je mu shirya mu fita. Ana ganewa? Ba sai ka shirya za ka fita ka ce akwai wani abu, ai da nauyi, ai ka shirya kuma ka ce wani abu ba zai kuma wace ka masa ba. Amma ka zo baka shirya ba, sai ka yi mun kaza, yi mun kaza, yi mun kaza, sai bayan ka gama kuma ka shirya ka fita. Wannan sun saukar da buka-bukai ne. Sannan kuma Allah ɗora haka wani mukami, ni za ka zo gurin iyayenka gaishe su, to kada ka zo da wannan mukamin. Ba ka ganin sarki in zai jige da mahaifiyarsa da dawakai da dogarai da masu busa, a ina ake barin su? A can baya, can baya, a ce ku yi fakin. Sarki zai taka da ƙafa ya shiga fada, mahaifiyarsa na kan kujera ya zauna a ƙasa. Haka ake so gwamna ya yi. An ɗebo ka a jiniya, wai wu can, a tsaya daga nesa, kai ka tako ka toho. Mai kuɗi ne kai, ka bar fadawanka a baya, ka taka ka taho. Mai ɗabara ne kai, soja general ne kai, duk jikinka anini, to kar ka zo da wannan kayan aninin, kar ka mata kurjini ta kasa cewa ga ƙanninka can ana so kai musu wani abu, ko ga waɗansu jikokinta nan ana so a musu wani abu, ka zo ka mata kwarjini. An gane wannan? Saboda haka ka zo a cikin kayan da ba na kwarjini ba. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ka dinga musu addu'a kuma kan Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, ka tausaya musu kamar yadda suka tausaya mun ina ƙarami. Wannan kenan game da iyaye. Idan muka duba can ƙasa, can gaba ta ƙarshe, za mu ga hadisi daga Anas ɗan Maliku, Allah ya da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hau kan mimbari. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa'ida mimbara, qala amin, amin, amin. Matattakalan mimbarinsa guda uku ne. Da ya taka na farko sai ya ce amin, da ya taka na biyu ya ce amin, da ya taka na uku ya ce amin. Lokacin da ya sauko sai ake tambayin shi, ya ma'aikin Allah, yau ka ta hau mimbarinka da kowace matakala ka ce amin. Ya ce haka ne kuwa. Ya ce a tani Jibrilu alaihi salam, Jibrilu ne ya zo mun. Faƙala, sai ce ya Muhammad, ya kira shi da sunansa, ya ce ragima an famri'in dhukirtu indahu falam yusalli alai, dhukirta indahu falam yusalli alai. Ya ce Allah ya tirsasa hancin mutumin da aka ambace ka bai maka salati ba. A ce Muhammad ya kasa cewa sallallahu alaihi wasallam. Akwai mutane masu irin wannan, sai da a ce Muhammad kawai a ci gaba da magana. Har a cikin malamai ana samun wasu wannan.
Sai malami karatu har ya ƙare baka ji ce sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya ce annabi, annabi, annabi ya ce, annabi Muhammad ya ce, sai wuce da karatunsa. Malamai suka ce ko a rubutu ne a takarda za ka rubuta Muhammad, to ka sa sallallahu alaihi wasallama ɗin nan. Wannan su malamai suka ce ko da a waya ne da muke message, in mun zo sallallahu alaihi wasallama muke sawa SAW ko? Suka ce bai dace ba, ka cire kyashi ka rubuta sallallahu alaihi wasallam. Ko zai ci ma kuɗi da yawa ne? Ka sa shi in full, yana nan aka dinga samun amfani da ladan ambaton sallallahu alaihi wasallama da kai. Yace Allah ya tirsasa hancin duk wanda aka ambaci annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce sallallahu alaihi wasallama ba. Na ɗaya kenan. Sai ce ka ce amin. Manzala sama ya ce amin. Sai ce abu na biyu kuma, tun maƙala ragima an mri'in dakhala alaihi shahr ramadana thumma kharaja wa lam yughfar lahu. Allah ya tirsasa hancin duk mutumin da ya riski wata Ramadana, duk arha na gafara irin na Ramadana, amma shi bai samu gafarar ba, har Ramadana ta fita bai yi abin da Allah ya gafarta mishi ba, shi ma Allah ya tursasa hancinsa a cikin wuta. Manzana sama duk da yake inda yake son al'ummarsa, nan umarni aka ba shi, ya ce ka ce amin. Bai ce a'a ne ko bai ce amin sallallahu alaihi wasallam. Na uku shine mahallin shahid, muna magana kan iyaye ne. Sai ce Allah tirsasa hancin mutumin da ya riski iyayensa da rai da ya yi abin da suka shigar da shi aljanna ba, ka ce amin. Sai ya ce amin. Mutum ya taru zauna da iyayensa bai kyautata musu har su ga dacewar abin da ya musu, su buɗi baki su masa albarka ba. Ai akwai masu rabuwa baran-baran da iyayensu ko? Baran-baran da iyayensu. Ka dubin da rayuwarsu za ta kasance, har su gama rayuwarsu ba za su samu albarkar rayuwa ba, har rayuwar ta ƙare. Sun yi iyayensu rashin mutunci, sun yi na iyayensu mutunci, sun yi na iyayensu rashin kunya. Ai wannan duniyar da kake gani, idan ka ma iyayenka biyayya, to har ka bar duniya ba za ka ga matsalar tafi ƙarfinka ba. ‘Ya'yanka kuma za su maka, za su yi albarka, kuma kai ma za su maka biyayya. Amma duk mutumin da ya ci mutuncin iyayensa a wannan rayuwa ta duniya, bai kwana da sani ya jika ma kansa aiki. Biyayya ga iyaye taki ne na rayuwa, taki ne na rayuwa. Yau duk mutumin da yake so ya nuna mama ya fi ƙarfin mutane ko ba abin da ya masa, sai ya ce maka na rabu da iyaye na lafiya. A shi ne ƙarshen tutiyar da mutum da maka aiki. Ce kaga ni fa na rabu da iyaye na lafiya. Wai ya nuna maka kenan duk abin da ka yi ba za ka samu nasara a kan shi ba, ba za ka samu nasara a kan shi. Amma ka rabu da iyayenka baran-baran, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye ma ko mutum da mun sun tafi saura ku, wallahi ku dage, ku dage ku rabu da su lafiya. Allah ya sa mu rabu da su lafiya. Iyaye ba abun wasa ba ne. Manzo da sama sai ce amin, shikenan ai, sai ce amin. Saboda haka yan uwa, idan muka duba ƙarshen karatun, shafi na gaba kenan, wa ana bi Usayd bin Sa'idi, ƙarshen karatun wannan shafi na gaba, ƙarshe za ku gani gaba ta ƙarshe na karatun. Wa qala a Wa qala Abi Usayd bin Sa'id: baina nahnu julusun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana muna zaune a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idja rajulun min Bani Salima, sai wani mutum ya zo daga kabilar Bani Salima ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala: ya Rasulullah, wani mutum ya ce, ma'aikin Allah, hal baqiya min birri abawayya shay aburruhuma ba'da mautihima, abarruhuma bihi ba'da mautihima? Yace ma'aikin Allah, iyayena sun rasu, biye da Allah ya ce in musu akwai saura ko mun kare mu rabu da su lafiya? Manzo Allah ya ce na'am, akwai saura mana. Ashe ko da iyayenka sun rasu, ashe baka rabu da su ba tukunna. Me za ka yi? Aka ambaci akalla abubuwa guda biyar waɗanda za ka yi su. Na farko sai ce as-salatu alaihima, yi musu addu'a. Kar ka yi mamakin a cikin taron nan namu yau a samu wanda tun da garin Allah waye har yanzu bai yi ma iyayensa addu'a ba, ya roƙa musu gafara ba. Idan an samu ko ai ba a kyauta ba ko ka wuni guda baka buɗe baki ka ci Allah ji kan iyayenka ya musu rahama ba, wuni guda, ta ai asara cewa kaɗan bayan. Yanzu kana iya wuni baka yi ma Annabi salati ba sallallahu alaihi wasallam, ai kaga matsala ce. To haka idan ka wuni baka yi ma iyayenka addu'a ba, su da su suna lahira, to ka kwana da sanin matsala ce, matsala ce. Wal istighfaru lahuma, da kuma roƙa musu gafara, ka musu addu'a, ka roƙa musu gafara. Wa infadu ahadihima min ba'dihima, da zartar da wato alƙawarin da suka yi bayan rasuwarsu. Idan yaye suka rasu sun yi wani alƙawari na taimakawa ko na yin wani abu, to kuma Allah ɗauki rayuwarsu, to kamata yara su cika alƙawarin na iyayensu. Mahaifinka ya alƙawarin zai ba ma wani ragon layya, kuma kafin layya ta zo sai Allah ɗauki rayuwar shi, to kana da hali ka sauke wannan nauyin. Mahaifinka ya ɗauki alƙawarin zai aurar da wata yarinya, zai mata hidima na aure, Allah ɗauki rayuwar shi, to kamata kuna da hali ku zartar da abin da mahaifinku ya niyya. Wasilatul rahimi allati la tusalu illa bihima, da sadar da zumuncin da su suke sadarwa. Mahaifinka yana sadar da wani zumunci, to ka zo ka ɗora akan wannan, ka zo ka ɗora akan wannan. Yana sadar da wani zumunci, kuɗin sati zai je da wane kakansa ko babban shi, to kai ma ka ɗora akan wannan. Duk sati zai je gaida malaminsa, kai ma ka ɗora akan wannan. Duk sati zai je gaida dattijan unguwa, kai ma ka ɗora akan wannan. Kar ya zama ya yanke daga kan shi. Abu na ƙarshe, wa ikrami sadiqihima, da girmama abokan mahaifinka. Idan mahaifinka ya rasu, ka rasa mahaifi, to ka riki abokinsa a matsayin mahaifi. Kana zuwa kana gaishe, zai ɗauke ka kamar ɗa, yana baka shawarwari masu kyau. Kaga abubuwa guda biyar kenan wanda ake so a aiwatar bayan rasuwar iyaye. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah. Hadisi ne wanda Imamu Albani yana cewa da'ifin hadith, amma malamai suka ce wato ma'anan wannan hadisi ya fito a cikin hadisai da dama. Ko da shi wannan hadisin an ce da'ifi ne, to amma duk umarnin da aka bayar a nan sun bazu a cikin waɗansu hadisan. Saboda kar ka ji an ce maka hadisin da'ifi ne Ka ce ba sai ka aiwatar da waɗannan abubuwa ba. A'a, sun fito a waɗansu wuraren ana baka umarni da yin su. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiwatar da su, kuma Allah ya gafarta ma iyayenmu da magabatanmu gaba ɗaya. Mu kuma Allah subhanahu wata'ala ya samu cika da imani. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.